kuma suke sauraron mu. Kuma bayan Allah za kowa gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda da ƙarfin ikonsa da kamun wannan lokaci mai tarin albarka, cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, a inda kowace rana irin ta, wato da kowane lokaci irin daidai wannan yammaci, wato muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowace rana cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina. Fatanmu Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa yau da kullum, kuma Allah ya sa ya mana jagora da mu da ku duka baki ɗaya zuwa Allah kwantarsa. Kafin mu ci gaba, akwai ɗimbin mutane da suka ce a cikin wata aja Juma da ke a ƙofar Guga. Muna yi mata addu'a Allah ya ba ta lafiya, kuma sauran cututtuka na ƙafa da sauransu duka Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Wanda Allah mai suna Zainab ta ma na zo da ta bugo waya ta ce don Allah an zo wajen karatu sa ta addu'a Allah ya ba ta miji na ƙwarai ko miji na kirki. Muna roƙon Allah, Allah ya ba ta miji na ƙwarai, Allah ya ba ta miji na kirki. Akwai sanata na Katsina ta Tsakiya Abdulaziz Soja, shi ma muna yi masa addu'a Allah ya biya masa buƙatocinsa. Akwai Honorable Murtala Usman Banye, shi kuma shi ma muna yi masa addu'a Allah ya biya masa buƙatocinsa. Wata baiwa Allah wadda ta ce a sa ta addu'a can baya, tana so a biya kuɗin umara da kuɗin shirya tafiyan, amma an ɗan samu tangarɗa wajen tiket da makamanci wannan, har yanzu dai tana filin jirgi, tana jiran lokaci. Ta aiko cewa don Allah dai a ci gaba da sa ta addu'a, Allah ya ƙaddara wannan tafiya ta ta kuma yadda 'yan uwanta suka tafi ta samu ta ga ta tafi. Akwai wani jami'in tsaro wanda wani shi ma, to shi har yanzu ba a san ina ya nufa ba ma. Yana mahaifiyar shi tana neman a sa shi addu'a, don Allah ya sa inda duk yake Allah ya bayyanar da shi cikin aminci kuma ya dawo lafiya cikin iyalansa. Suna zanne a Daura ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan bawan Allah, Allah ya maido shi ga iyalansa, Allah kuma ya kubuto da shi inda duk yake. Akwai shi ma wani da mahaifiyarsa dai shi ma ta ce a sa ta addu'a, tunda ya fita ana cewa wani ya ce mai to je ka ka gani cikin abokan kasuwancinsa. Shi ma tun daga wannan lokacin ba a ƙara sanin inda yake ba har yanzu. Iyalansa da matansa suna cikin yanayi, suna roƙon Allah, Allah ya bayyanar da shi. Muna taya su addu'a, Allah ya bayyanar da wannan bawan Allah. In wani abu ne wani ya mashi, muna roƙon Allah ya maida ma duk wanda ya mai wani makirci makircinsa. Saura duka bayan Allah nan wanda muka sa addu'a duka, Allah ya biya ma kowa buƙatarsa. Da mu duka da ke wannan wuri, sauran bayan Allah duka gaba ɗaya, muna roƙon duka Allah ya biya ma kowa buƙatarsa. Da wa'anda suka ce da wa'anda ba su ce ba, da wa'anda ba mu faɗi saƙonsu ba saboda lokaci zai yi tsawo ƙwarai. Muna roƙon Allah ya biya musu buƙatocinsu duka gaba ɗaya. Akwai wata baiwa Allah da aka ɗauka, ita ma har yanzu tana hannun 'yan ta'adda, an ɗauke ta a Malumfashi. Muna roƙon Allah ya kubuto da ita, ya maido ta ga iyalanta lafiya. Wa'annan da na sanar cewa Yayin da na je lakca a masallacin Juma'a na Shagari, sun sanar da ni cewa akwai wasu yara guda biyu da Jafar da Abubakar. To uwarsa yau ta yi mani voice ta turo cewa ga abin da shi ɗan ta'addan ma yake cewa, abin gwanin ban tausayi, gwanin ban takaici. Babu shakka ya ce cikin su uku ma yana nan da ƙyalma yake tashi, ko dai sun bugai na san tunda cutarwar da suke abin ya yawa. Kuma ciki yake magana cewa idan ba su hanzarta kawo kuɗin ba, to zai kashe su, ko ya fara kashe mata wasu su gani. Da ɗaya haƙuri, muna dai mazan za su yi magana da ku, tana ta lallashi. Wanda yake kun san mutanen nan 'yan iska ne, ba mutanen kirki ba ne ba, ba su da imani. Shi ya sanya har ma cikin azumi, bayan Allah suna azumi, yara matasa tare da babban mutum, ku kama su ku tai da su duk da ranar nan da ake daji, kuna cin mutuncinsu. Ɗazu a wurin aiki wani ya zo da wani ya gwada mani, ya ce, ka ga wani salo da suke mutane, sai su kama mutum sai su yi rami, sai su saka shi, sai ya zama daga wuyan shi, sai daga ƙirjin shi zuwa wuyan shi kawai yake waje, kuma ga bugu. Wannan rashin imani da rashin tausayi. Kuma ni abin da ke bani takaici kullum, wannan abubuwa duka ana yin su, kuma ana kallo, kuma ana ji, kuma an ƙyale su. An san yadda to wannan yadda suke turo, da an so a gano su, in ma ba san yadda suke ba, da an so a gano, ai mai sauƙi ne. Waya ta tura su, za a iya dibawa daga yaushe aka yi posting abin, a ina suke, wani location ne, a je a tracing nasu a kama, in dai da gaske ake. Inda yanzu nan in ka kuskura kai wani zagi mai ƙarfi ko kai wa'azi mai ƙarfi, sai ka ko ta ina an taso ma an cakko ka, ko ba haka ake ba? To, amma bayan Allah sai a ƙyale su, a ta gallaza musu masifa, kuna ji kuna gani. To Allah dai shi yana nan, inna rabbaka labil mirsad, yana nan madakata, kowa zai je ya iske shi. In ma baka mutu ba, abin zai je wurinka, kana nan abin zai iske ka. Don haka kullum addu'a mu shine duk mai hannu cikin gallaza ma mutane da kashe mutane, ya Allah ga ka ga yanan, Allah kai mana maganinsa. Duk wasu informants na mutanen nan, Allah dukkansu Allah kai mana maganinsu. Dukka 'yan ta'addan nan kaf ɗinsu, Allah ka rage kowane ɗaya ga kowace ƙungiya yake. Allah ka yi kace-kace da su. In masu shirya ne, Allah ya sa su mara su bari kahin ka damƙe su. Amma mun yi imani Allah baya barin zalunci, don shi ya ce a cikin hadisi ingantacce, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ya ibadi. Ya ku bayina, na sanya zalunci abun haramtawa tsakaninku. Ni ma na haramta shi ga kaina, Allah bai zalunci. Ayoyi da yawa sun tabbatar, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah baya zalunta bayi. Haba jama'a, a ɗauki mutum kuma wani lokaci ma ba ma namiji ba, abin tausayi mace, namiji ma abin tausayi ne, amma mace wadda ba yadda za a yi ta wata ɗaya in dai lafiya lafiya ba tare da ta zub da jini ba, a kai ta daji ba tare da wannan pad za ta sa ba don kare zubar jinin. In jinin ya zo haka za ta ta kwararar da shi nan cikin jikinta, ba tausayi, kaya iri ɗaya, ba wanka, ba komi. Haba jama'a, wallahi duk masu abin nan su ji tsoron Allah, sani wallahi Allah bai ƙyale su. Kuma wanda duk ke sponsoring wannan ɓannai, ya Allah muna roƙonka Allah ka jeho mai bala'in da ya fi ƙarfin shi. Duk ƙasar da take turo irin waɗannan abubuwan ana yin sunan da saninta, take ba da makamai irin su Amerika. Ya Allah, kai kace-kace da shugabanninsu masu yin abin. Wannan babban dolo maciyaci mara arziki shaiɗani wanda ya jefa duniya cikin masifa, ya Allah, muna roƙonka ya Allah, ka isar mana kanshi. Allahumma kfina bima shi'ta min sharri, Allahumma kfina bima shi'ta min sharri, Allahumma kfina bima shi'ta min sharri. Allah ka isar mamu daga sharrin dolo. Yanzu haka kawai mai ya taho har 80, 800 ko? Za har 880 haka, 800 ma nurin ma. Amma yanzu yau ya halba wasu wuraren har 1,300 da ɗoriya. Haka kawai ana zan lahiya wannan dolo da shi da maciyacin nan shi ma guda Netanyahu sun ja ma duniya cikin matsala. Dolan Amerika, babban diram na Amerika, Allah ka dagargaza shi, Allah ka rosa shi, ka rosa Netanyahu da duk mabiyansa gaba ɗaya, da duk wanda ke tare da su. Allah kar ka ba su nasara inda duk suka sa gaba. Allah kai kace-kace da su, Allah ka roshe su, Allah ka kare mu daga sharrinsu. Duk da sun shigo cikin ƙasanmu, na san ba da san rai ba dole suka shigo, saboda tsoro da ake su ma kasi kamar yadda suka yi a ƙasar Venezuela take ko? A kanka suka zo suka yi da mikiya suka tai da shugaban, suka naɗa musu kantoma dan ciya irin tasu. Babban bandit shine dolan Amerika, babban bandit shine shugaban duk wasu bandit na duniya. Yadda bandit ke kama mutum su tsare su ce shi ma haka yake yanzu. Ya shigo ƙasa shi sai ya cafke shugaban ma sai ya tai da shi. Haka muna roƙon Allah ya maida ma dolo sharrin shi, Allah ya maida ma Donald Trump na Amerika sharrin shi, Dolan Trump na Amerika Allah ka maida mai sharrin shi, ka hana shi cin nasara a ƙasarmu da sauran ƙasashe duka. Duk inda suka je Allah ka sa su yi ta cikin ƙasƙanci, Allah ka maida musu sharrinsu. Akwai wani bawan Allah wanda jiya mun yi magana sanan, Malam Mani, retired immigration officer a kwalidinmu ne, duk tare muka taso. Ba da lafiya, yana cikin yanayi, kuma yana buƙatar addu'a ko duka. Allah ya sa shi addu'a, Allah ya yi masa matsalar da yake ciki, kuma ya buɗa masa hanyoyin da 'yan kuɗi za su shigo don aƙalla ya rage tension da matsalolin da yake ciki da rashin lafiyar da ke damunsa, ga diabetes, ga hawan jini, ga sauran cututtuka, ga kuma an yi ritaya. Duk abubuwa in suka zo suka cinkushe ma mutum irin wannan, babu shakka ya zama abin tausayi. Allah ya ba shi lafiya. Saura duka bayan Allah duka mu nemi kowa addu'a, Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba kowa lafiya. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Baqara, kuma yau kamata ya ce mun tashi tunda mun yi aya ta 230. Fa in dallaqaha fala tahillu min ba'da ta tankiha zawjan ghayra ko fa in dallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a zanna an yuqima hududallah tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Nan muka tsaya, duk da jiya mun ɗan da gracing kaɗan ko nan koma mun karanta waccan aya dan tsamo wannan hukuncin da muke so mu magana kan shi jiya ko mun yi. Yau za mu tashi kan ta 231 daidai a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce wa za da laktumun nisa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
No.
ومن
Haka yake.
ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Ƙara guda.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم.
Maimaita wannan. Wala ta'dhuluhunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce, za ɗallaktumun nisa'a, idan dai za ku saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kusa, ko kuma idan kuka saki mata sai suka kusa su ƙara idda su, ƙarab nan ki za idda ta hinna, bayan kun sake su kuma sai suka kusa su ƙara idda su, fa amsikuhunna, kuna iya mai da su. Mata ya jini ɗaya, ta tasamma jini biyu, sai ka ce ka maida. An gane ko? Fa amsikuhunna, ku riƙe su, bi an turaji'uhunna, ku ce kun maishe su, ma'rufin, da kyakkyawa ga shari'a, shar'an, min gairi dirarin, ba tare da cutaswa ba. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku ƙyale su su gama, ku sake su da kyautatawa. Kun ga kamar yadda na faɗa wance kusan kwana 2 da suka wuce, idan ka saki mace sai aka ce ta zanna nan cikin gida ta yi iddata ko? To hikimar zama cikin gidan shine wata kwalliya da da ba ta yi yanzu sai ta wuta. An gane? Wata kwalliya da da ba ta yi yanzu sai ta yi ta. Wata gwangwajewa da ba ta yi sai ta yi. Wani kitso wanda zai birge ka yar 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 duk sai a wuce. Sai ta zubo shi ga gaba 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 ka gani. Kaga da kaga wannan za ta wuce ka bar ganin kitson nan, ce kai na maida. An gane? Yawwa. To haka wata kwalliya da abin nan duk sai ta gyara, magana mai daɗi duk ta gyara, amma fa ta gyara dindindin ake nihi. Ba ta gyara ba kuma da an maishe ta ta koma tsiya, ba haka ake nihi ba. An fahimta? A dama can me yasa aka sake ki? Kila akwai gaya magana, akwai tunzuri, akwai rashin kunya, akwai ɓanna, akwai kuma ɓata dukiyar mai gida da sauransu. To kan wannan aka sake ki, ke kin san dalilin da yasa aka sake ki. To sai ki wo ki gyara. Kuma ki canza kwalliya, ki canza tsari. Ki riƙa brush mai kyau. Kada ki saki bakin ki ga yanan kaca-kaca. Wata tana iya wata 3 bata kitso ba. Ba abin da ya sha mata kai, ba dai ta yi 'ya'ya ba, sai ta yi wata 3 cir bata kitso ba. To in ka ga kaumace tun kan ta yi aure, kullun jikinta kaca-kaca, kanta kaca-kaca, to wannan in ba ya sannu ba, wato in ka auro ta ta riga ta shigo, to irin muguwar ƙazantar da za ta yi, sai ka ƙwammace kiɗi da karatu, in ji ɗan kama. Ko? To amma wasu za ka ga suna kuskure ma lahiya lau, amma da an auro su suka ɗan abin nan kuma shi kenan, sai ka ga kitso ya gagara, wani ‘yan shahe-shahe duk ta watsas, kullum ɗaurin gaba da tsaba Abin nan sai ɗaurin gaba kullum cikin gida, ita sai ɗaurin gaba. Wannan ba daidai ba ne. Ba su sa kaya da za su birge miji, ba ta kwalliya irin hodar nan mai da tsohuwa yarinya. Ko? Akwai ta ko? Ba mayayinta. Sai mai da tsohuwa yarinya, to sai a sau a shafa. To duk ba su. Sun samu suka ga sun an yi aure, sai kuma shi kenan rashin tsafta da wasu abubuwa da sai su taso. In ta ɗaga hannu ka ji sam wari ya buge. A ga wannan akwai matsala. Allah ya kyauta. Wata kuma in tana jinin haila, to dai in ta gitta sai ka ji sam. Wannan ba daidai ba ne jama'a. A ku mata ku riga gyarawa. A kan ma ki bari a gane kina cikin jini, tsarki haka. An gane ko? A riga gyattawa. Kai namijin ka gyara, ita ma ta gyara. Dan shi ma namijin haka yake kaca-kaca, kamar yadda na faɗa ran nan. Kaca-kaca wani yake, ba daidai ba ne, a riƙa gyarawa don Allah. Riƙa tsafta. Allah ya kyauta. Annabi mai tsaya da aminci Allah cikin ayoyin da aka sako mai na farko, sai ya baka fatahir, tuwayenka ka riƙa tsarkake shi. So ake kowa ya riƙa sha'awar daidaita sahu da kai. Ba mutum ya zo yana daidaita sahu bai riƙa yana haka, yana haka, yana daɗa hanci. Saboda ka isa ko cewa kai assalamu alaikum warahmatullahi, ka heso mai sai ji kamar buɗo wani kewaye kusa da wurin. Kaga ai kai tsiya, ba haka ake so ba, a riƙa gyarawa don Allah. Ba haka ce ausarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku rabu da su in ba mai da su za ku yi ba, da kyautata. Uturkuhunna ta tanqadi iddatuhunna. Shine ka ƙyale ta ta cika jini na biyu, ta yi na uku, shikenan ka kama gabanta ka ce to Allah ya baki wani mijin na gwarai. Ta baiwa Allah ta zo nan masallaci ma, ta ce mu roƙi mijinta don Allah ya daure ya maida ta, gab take da ƙara idda, kai idda ta ƙare bai mai su ba. To ta ba mu lambar shi, mun buga, mun buga dai, ina jin kila lambar iska ya bata, ko ma ya canza layin dan shi huta. A san wata sa. To hajiya sai dai ki haƙuri, Allah ya sa kin ji, mu dai mun buga, mun buga ba ta shiga ba. Mun kuma sanar suna wurin. Ai kuma Allah ya sa ka ji, ka san matarka, kai ka san wanda ka saki. To Allah ya je a maishe ta inda hali. In wata doka za ka sa mata sai ka sa mata da Allah. Amma dai a tausaya a je a maida ta. A tausaya a maida ta. Allah ya sa ya ji. To, wala tumsikuhunna diraran, kada ku maida mata bi raja'ati diraran dan cutaswa. Qulil lahu ta'tadu, dan ku yi ta'addanci alaihinna ga matan. Bilal ja'il ibtida'i, haka sa ta ce ita dai ko nawa ne a biya ta saki kanta. Wata dalika ta nemi a sake ta, dole hubusi kuma ka sa ta daɗe zanen tana idda. Wasu mazajen, wasu wanda ba su da kirki na banza, sai mutum sai ya ce da yadda ake kayan a sako a dalaku marata wanda muka gama can. Sai mutum ya ce to ya saki mata ta, in yana sai mata tsiya, da an samu wani maciyaci sai ya ce ya saki. Da ta saki ta jini ɗaya na biyu sai ya ce ya maida. Ana nan kuma ‘yan kwanaki sati ɗaya biyu sai ya ƙara maka mata wani sakin. In ta yi jini ɗaya biyu kayan ta kai na uku sai ce ya maida. Aka wannan yana wahalar da ita. Cuta ce jama'a, ba daidai ba ne ba, zalunci ne. Wasu na ɗaukan mata kamar bayansu, ba bayanka ba ne, abokanka ne, abokan huɗarka ne. Allah ma haka ya kira ta, ya ce wa sahibatihi wa bani, abokiyarka aka kira ta, abiyarka ce jama'a, matarka abiyarka ce, abiyar huɗa ce. Don haka a riƙa tausaya mata, a yi riƙa yin hulɗa daidai gwargwado, in ba ta yi daidai ba a gwada ɓacin rai ba ta yi daidai ba, in ta gyara a gyara, kenan haka ake jama'a. Allah ya kyauta. Amma ba baiwarka ba ce ba, mata aurenka ce, kuma me yi maka hidima. Ku kula da wani abu jama'a, kullum suna nan gida, suna kulan ma da gida, kai ka yi ta yadda ka ga dama.
24 hours suna nan, ko ba ka ba ne? To ba ka tausaya musu kan wannan? In mai gadi za ka ɗauka 24 hours, nawa za ka biya shi? Wannan shi ne. Su haiho yara, kai ta tunƙaho ga 'ya'yanka nan, ko? Amma in yaron ya kashi, kai ke wankewa ko ita? Ita ke wankewa. In kayan shi sun yi dauɗa, kai ke wankewa ko ita? Don ita ke yi, kuma duk baka tausaya musu. Ba a riƙa tausayawa jama'a, a riƙa tausayawa. Idan hotel za ka je ka ci abinci, nawa za ka kashe? Amma sai ka sawo ɗanye sai ka aje. Kayan ka zo ta gyara, ta yi komi, ta gyara mashi. Kuma ka ci cikin mutunci, ba mai matsa ma, ba mai cewa ai maza ka gama wasu za su zanna. Ko? Amma in hotel ka je ko nawa ka zuba, kuma ya kuɗi kaɗan za ka zuba, wani lokaci ma ka zanna sai ka lashe 5,000. Kamar irin muna wajen Katsina, Katsina, in ka Abuja ka ja, ka je, kai ka san abin da ka je ci. Lemu kaɗai suna iya saida ma 5,000. Tunda hotel ka shigo, ko? Lemu kaɗai sai ka sha na 5,000. Ko ba ka? Da ‘yan kayan tsoce-tsoce da sauransu duk sai ka buge 10. Abincin kuma akwai inda zama ɗaya sai maku bil na 50,000, 30,000, ƙasa-ƙasa 20,000. Dama tun da kuɗin Abuja ne ka san ba nauyin su ake ji ba, ko? Ya zaro a biya kawai shikenan. Mu nan wurin muna cikin jihohi da suka yi ko'ina sauƙin abinci na saidawa. Mu Katsina. Muna cikin da suka yi kowa sauƙin abinci. Dan nan in ta kakare ma 1,000 sai ka ƙoshi da 1,000. Ko ba haka ba? Eh? 500? Eh, 300? A, yau za ka ci na 300. In dai ba, ɗan wake? Eh? Taliya da wake, na 300? Kai. To, akwai da yake haka ne, mu da yake mu dafa mu ake, sai mu sawo a dafa mu san da shi ba mu saye. Mu na gida muke ci. Ba mu sayan na bisa hanya. Sai abin da gida suka dafa shi muke ci. Ko ba haka ba? So ba mu san irin wannan tsadai ba. Eh, sai mu sawo mu kai gida, in ya ƙare mu kawo, ba shi kenan ba. Eh, ko tahiya ne ni wani wuri, ba ko ina nake ci abinci ba. Ɗan dai aka ce ga abinci, ya ce ku sa man shi, ƙa'ida ke garan lokacin ci abinci na ƙa'ida gare. Sai in ce sa ga leda. Na zo sai in kashi gida in ta kama. To don haka ni irin wannan abubuwan ban san su ba. Wani lokaci in dai ba zan bar gari ba, to ba ruwana da magana. Ko ofis ne wasu ba da a so abinci, ba a so, gida nake dawowa in ci abinci. Na saba, haka nake yi. Wanda suka shi zan ci. Ya ishe ni. An gane ko? Allah ya sa mu dace. To amma dai, dai da ta kama dai, iyali suna taimakawa ƙwarai da gaske gare ka kai kuma mutuncinka ne. Kuma wani abu da ba ku sani ba. Wanda duk Allah ya ba iko ya ga zai iya yin aure, to ya aure. An gane? Ya aure don Allah, Allah sai ya wadata ka. An gane? In ka yi aure don Allah, Allah zai wadata ka. Galibi masu kuɗi da kake ji ana cewa masu kuɗi, masu kuɗi, yawanci duk sai sun yi aure kuɗin ke zuwa. Sadda kana kurtu kuɗin ba su zuwa. Mai muƙami, mai muƙami duk da kake ganin muƙami ya haye ma mutum ya kai sama, duk sai bayan ka yi aure. Duk matsayin da zaka kai daga kaza kai ta samun promotion, duk bayan ka yi aure ne. Aure na na farko level 6 nake. Ko level 6 nake, ko 7, ko 7 ne, level 7. Amma bayan na yi aure ne ta karatu. Kuma auren farko babur garan, yanzu mota ta nawa? Ato, ka ga da haka shi in kai auren Allah yake ka arzikin. Ana ganewa? In dai dan Allah kai. In kuma dama ka ce bari kai dan ka samu kuɗi, to kuma sai su ƙi zuwa. Kai dai idon Allah faqad ya gaye.
Ya ayyuhal gaye, ai don Allah, an gane ko? Dan na ga duk ga su nan gabana, kurata ne ga su nan jibge ma, duk sun isa aure amma kuma sun ƙi. Ko tsoro suke ji ma Laruna? To, ya kamata ku bar jin tsoro, amma fa a nemi sana'a, kakkatai kuma kai da na data ke gagara ka, kuma ka ce za ka je ka nemi kawo aure. To ina za ka iya cishe ta, data 200 ta gagare ka. Kuma kai ga san banza, ba ka iya sana'a, ba aiki, sai dai jira gidanku kullum a baka fi sabilillahi, a kwasa a yamma fi sabilillahi. Kai aikin me kake? Ya kamata mutum ya motsa, ko da gidanku akwai hali. Na gaya muku can baya, a duk wata sai na sayi wani abu sai in ce bari in kai shi gida. In na je na sawo na kai, sai ya mana faɗa. A ce karatu kawai muke so ka yi. Ba sai ka wahalar da kanka ba. In ce ni dai ina sa a sa mana albarka dan na san ni ma nan gaba zan ɗauki nauyi. Shi yasa nake sauwa ina kawowa in gani ma nawa ne yau aka tuka aka ci. Sai to Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. Da duk ba ga ta ba mun gani? Ko ba haka ba? So wannan shine, na haka kuma yanzu ka tai kai aikin ƙarfi. In kankare ya kama, je ka kama kankare, a zo lafta ma kankare ga kai. Duk wannan gagaratu ba ka kwashe shi, bai da wani amfani. Wannan askin da kai caka caka ko Bobby Brown da kai ga kai ka taho, ko Balatoli, Balatoli yake komi a sunan shi, ko wannan na wannan arnan nan na Lagos wanda ke sa gajeren wando, wando ya dan wuce gwiwa kaɗan, a suna ne mai geme, yana na wani mai geme nan wanda za ka gayu kamar sun sa wannan sunna amma na ciya ne, ko ba ka ba? Wizi ko wuski ko wizi yake. Duk wannan wandunan ka aje su, ka tai kai sana'a jama'a, je kai sana'a, ka nemi sana'a yi. Duk wannan ba ta hishe ka, ba ta hishe ka, tai ka nemi sana'a, a samu aiki, kwasa kwata ka yi a sallame ka, duk yayi wannan askin barayin duka bai da wani amfani. Ka aje shi, ka je ka nemi kuɗi. Idan I love you kake so, da ka samu kuɗi ka kama samun take nan har sai ka gaji, ko ba haka ba? Mata ma sai ka zaɓa, da ka yi kuɗi sai ka zaɓa, duk za su ta kawo application, su ta kawo application, iyaka sai ka yi sampling, ko sai ka yi sampling, sai ka diba, ba ma random sampling za ka yi ba, ya tsayawa za ka yi a nace ka sampling mai kyau, an fahimta? Diba ga wace ce mai addini, wace ce ta kirki. Ba baka da kokobo, da ka je aka ce ka hito, in ka zungura da gudu ba ƙara ganin ka, miki amfanin neman auren. Wannan kenan. To bari mu koma bisa darasi. To aka ce kada ku riƙe matan diraran dan ku cutar da su. Wannan diraran maf'ulin bihi ne ko kuma maf'ulin lahu, wato da niyyar ku cutar da su, da ta'atadu dan ku riƙe ta'addanci, kar ku yi masu haka. Kada mutum ya auri mace ya riƙe ta, ita zalunta ta. Wa man yaf'al zalika, wanda duk yayi ma mata wannan, ya aure su, ya cutar da su, faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Fitaru da ila azabillah, domin ya kai kanshi zuwa ga azabar Allah. Shekaran jiya wata ta bugo mani waya, ina komawa gida mun gama asham nan, ta bugo waya, ina ɗauka ta hoshe da kuka. Ce diba hajiya, don Allah aje kukan nan, kiman bayanin abin zaki man dan na gaji, kwanciya zani. In kuma in aje, in kika kukan kika gaji gobe kin bugo, dan yanzu ko kin bugo nan gaba ban ɗauka, huta zani. Ta ce to, ta aje kukan. Ta ce mijinta ne gashi gashi, tana ta bayani mana. Ban gwanin ban tausayi, na ce turo mani waya ce. Aka bugo, na ce to matarka kaji kaji ta yi ƙararka yanzu nan. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, yi shiru. Na ce haka ne yadda ta ce? Ta ce ai ita ma ba ta da kirki. Na ce to hidar shi kirki in ji. Yadda wasu abubuwa nan da ba ma dalili. Na ce shin ko wata ka hango ne kana son kai ƙari? Ya ce akramakallahu. Na ce aka ya kan magana ke. Ce to zalunci ne. Kai yanzu kana so kai yadda ka cuci wannan, kai ma a cuci 'ya'yanka? Ya ce a'a. Na ce to ka riƙe ta da kyau. In ƙarawa za ka yi, kyautata ma wannan. Sai Allah ya sare maka yadda za ka zanna da su lafiya, amma ba daidai ba ne ba, cuta ce. Na mai wa'azi ya ja hankalin shi, ko ya gyara dai ko bai gyara ba oho, amma dai an hidi mai ya ji kuma ya ce ya gode. Ita ma kuma dai bata ƙara bugowa ba dai, kila shiru kenan, kila an daidaita. Allah sa an daidaita. Wasu kan ba su da tausayi. Da haka ku mazaje sai kun riƙa abin nan, ko ina za ga Allah na jawo hankali, kada ku cutar da su. Ka je ka rabo mace da iyayenta, duk abin da ka sani na kyautatawa, iyayenta suna bakin ƙoƙarinsu. Ka kawo ta gidanka kuma ka cuce ta. Shin kai za Allah ya buɗa ma? Dan haka wanda duk ya kyautata Allah zai buɗa mai ta inda bai zato. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Wala takhudhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah a matsayin izgili. A wannan cewa la takhudhu ayatin lahi huzwa, kamar yadda ya zo cikin Muwatta ta Imam Malik, a cikin babin aure, akwai wani da ya saki matarsa. To aka zo ta kawo ƙara cewa ya sake ta. To kai saki nawa kai mata? Sai ya ce na yi mata 100. Lokacin sai da Umar ne, sai ya ce to madalla, 100 kai? Ya ce to uku kawai ya ishe mu, amma saura 99, tunda ka riƙe ayoyin Allah da izgili, Allah ya ce kuma wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, sai ka kwanta can ai ma bulala 97. Haka aka kwantar da shi, aka zane shi guda 97, aka ce uku kaɗai sun isa, an ɗauki uku, saura kuma in ka sha kashi ka yi jawabi. Allah ya kyauta. Don haka duk yadda ta ɓata ma rai ɗaya, duk yadda aka buga ɗaya, ba sai ka ga dama ta dawo ba, shikenan. Kaka kai ukun ma ɗaya. Ai duk yadda za a yi dai a buga sai ka ga dama ta dawo ko? To yi saki guda, shikenan dukkan huta. Kada ka zo ka yi mata saki uku gaba ɗaya, balle haka ma yi hushi ka ce ka yi mata 100. To kamata ya kamo ka a yi maka 97. Duk da dai yanzu ba lokacin sai na Umar ba ne ba. Amma dai ana iya kamo ka a kwantar da kai a yi ma 97. Wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku ta musulunci. A musulunci shi yake talgaidin duk wani mutum, ima jagora ka aikata abin da ya dace. To ka riƙa tuna musulunci. Wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ya sauko kanku min kitabi na littafin alqur'ani, wal hikmati, da kuma hadisan annabi sallam, abin da ke akwai na hukunce hukunce, to ku tuna shi. Nan wurin hikima ana ne hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Kun ga dan Kala Kato da ya ce bai ga hadisai cikin Qur'ani ba, shine jahili, bai san abin da yake ba. Ya sanya wato duk wanda ya ce zai yi addini ba tare da hadisan annabi sallam ba, to addinin ma ba zai yi shi ba. Yanzu ne me kuke yi? Wasun ku me suke nan? Itikafi ko? Wasun ku ai suna itikafi ko? Da musamman yara yara. Dattijan ne dai ba kowa ke yi ba. Dattijo ai ba kowa ke shigowa itikafi ba ko? Mazan dai matasa wanda bai aje ba, bai ba na ajiya ba, su suka yi zuwa da yawa ko? Akwai masu hali, akwai masu kuɗi, duk suna nan, su kaga wannan tabbas ba su da matsala ko? Eh, amma shi matashi wani da ya samu kuɗi bai ƙara itikafi, ya yi ban kwana da shi kenan, wurin wa'azin ma bai ƙara zuwa. Amma in ka ga babban mutum mai kuɗi ya taho itikafi mai hali, to ka tabbatar da cewa har a zuciyar shi haka abin yake. An fahimta? Har a zuciyar shi. Amma yara yara yawanci ana yi ana roƙon Allah, Allah ka kawo aiki mai ƙwari-ƙwari, Allah ka kawo wata sana'a mai ƙamshi mai kirki. Da ya same ta ba ya ƙara itikafi kuma. Haka ne ana ramma? Yawwa. Wannan kenan. So wasu a ko gaidan kuka diba itikafi wannan, ai Allah madaukin sarki cewa yayi inda ya magana itikafi, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'a'is sujud. Aga akwai kuma wal 'akifina ko masu yin itikafi. Sannan kuma sai ya ce wala tubashiruhunna Wa antum aakifuna fil masajid. Ko nan ma yi magana itikafi. Sai ina kuma? Su ne dai. An gane ko? To tun da Allah ya magana itikafi, shi in baka yarda da haddasai ba, baka yarda da maganganun masu malamai ba na fiqh, to za a yi itikafi? Idan ka tambayi dan Kala Kato, ka ce ga ma ya ake itikafi cikin Qur'ani. Ina Allah ya magana yadda za a yi itikafi? Ya ce dai antum akifuna fil masajidi. To sai hade inda aka ce a yi shi. Eh, ai shine duk sai bayani. Kwana nawa za a yi, kuma ya za a, yaushe ake shiga, yaushe za a gama, kuma ya ake gamawa, kuma ya ake yin shi. Wannan hadisi hadisai su suka bayyana da abu ko? To, ashe kun ga kenan in dai mutum ya ce bai yarda da hadisai ba, to addinin ma ba yi zai ba. Addinin ma ba yi zai ba. Hatta sallah wannan da muke, yanzu ba sallar la'asar muka gama ba, raka'a nawa muka yi? Akwai inda aka ce, wa iza sallaitumul asra fa arba'u raka'at. Akwai wannan ai? Akwai ta? Babu ita. To waye ce kai raka'a huɗu? Waye ce kai huɗu? Tunda dai ba inda aka ce idan ku yi sallar la'asar ku yi raka'a huɗu. An gane? Amma hadisi yana nan cikin Muwatta Malik. Jibril ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallar la'asar kuma ya rakawoyi guda huɗu. Ya mai ta farkon lokaci, ya mai ta ƙarshen lokaci, ko? Annabi tsaya da aminci Allah ya ce to waɗannan su ne lokutan sallah, kamar yadda Jibril ya ce mishi ya Muhammad inna salata ma baina hadaini alwaqtayn. Haka ya mai azhar, ya kai mai la'asar, ya magarba, ya isha, ya asuba. Da ya zo farkon lokaci kowace ya kuma zo ƙarshe, sannan ya ce mishi inna salata ma baina hadaini alwaqtayn, sallah tana nan tsakanin wannan lokutan guda. To kaga kenan ta koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yi addini, ta samun biyayya ga hadisan shi ingantacci wanda suka taho daga wurinsa. In ya ce ga yadda za a yi dole ka yi haka, in baka yi haka ba to baka ma yarda da addinin da kake ciki ba. Tunda Allah ya ce ma Annabi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. To menene ma nuzila ilaihim ne? Tubayyana Qur'anin da aka sako gare su, shi zaka karantar da su, shine hadisan jama'a. Karanta zuwa wannan da koyawa shine hadisan. Ana ganewa? Allah ya sa mu fahimta. Da ban sa ɗauke hankalin ne cikin yawa. To ka gani Allah ya ce ya aure dai ga nan ma mun karanto tun wanku fanki ma da balakum min nisa'i. To ya za a daura auren? Duk da sai suka kawo la nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidi adalin, ko? Kuma shi ya ji an daura mai aure ya yayi zuwa ya kwato ta gidansu ya kai sadaki ko koya akai. Neman auren da kai ai duk ka dai duk ka durshin yadda ka da hadisai. In ka tashi dai ka je wajen ubanta ka ce dama ɗiyarka nake so, ko haka kawai zai wanko ya kama saboda kana alaran ma. A'a. So waye ce ka je cikin Qur'ani kuma ina aka ce ka je nema? Ko akwai? In ka je neman me ya kamata ka ce? Waye ce kai zancen? Ko ya zo da shi? Amma ba daɗe ba kwanan na gaya muku yadda ake sigar neman aure, ko? Har na gaya muku abin da in ka zo wurin matar za ka ce, kuka yi ta dariya nan. Ko ba nan muka yi ba? To, saboda Annabi sallallahu ya karantar da mu, mun yadda da karantar su Annabi sallallahu. To kai kau da baka yadda da karantarwa Annabi ba, da ka koma gida ka saki matanka kaf, don da karantar zuwa Annabin aka baka su. Allah ya sa mu dace. To sai ya ce, واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم bi Allah ne muku wa'azi da wannan bi an tashkuruha bil amali bihi. Gode ma ni'ima Allah, ku aiki da abin da Allah ya sauko. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Ku sani shi Allah masani ne ga dukkan komai, la yakhfa alayhi shay'un. Ba abin da ke boyuwa wurin Allah, duk abin da ka gani Allah ya san da shi, kuma sannan ya san yadda zai tabbatar da shi ga bayansa.
Wa idza dallaqtumun nisaa, idan har kuka saki matekunku, wa balagna ajalahunna, kun ga an dai sake maimaita magana, suka kusa su ƙara idda su, fala ta'dhuluhunna, an sake maimaita ta amma ta siga biyu. An gane? Wance aka ce wa za dallaqtum nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Ko aka ce in kuka saki matekunku suka kusa gama idda, to ko dai ku riƙe su da kyautatawa ku maido su kenan, ko kuma ku sake su su tahi. Kada ku riƙe mata da cutaswa dan ku ta'addanci. Wannan kuma sai ta zo da wata sigar daban. Wato mutum yana iya cewa ya saki matarsa, idan ya sake ta, ko kuma kullum yana zuwa yana complain ga iyayen shi, matar shi ta yi mai kaza, matar shi ta yi mai kaza, ko kuma ita ɗan butsu-butsu sai je ta gaya ma iyayenta, ai mijinta ne mata kaza, mijinta ne mata kaza. To idan aka samu hatred ya shiga tsakanin iyayen da ita matai, to da duk aka sake ta wadda wuya ta dawo, sai su cije su ce ba ta dawowa. Ana ganewa? Shi ya sanya sabbin kamu da ma tsahin kamu, ku guji in rikici ya yi tsakaninku da iyalinku ku je ku riga ma iyayenku, ba daidai ba ne, musamman ma kai namiji. Sannan ke ma ki guji da ɗan abu ya shiga tsakaninku da miji, ki butsu butsu ki ɗauka ki je ki gaya ma iyayenki, sai ya sa su ƙi jinin mijin, su ji ba su ƙaunarsa, suna jin haushinsa. Tore da duk wani abu ya kama ta zo gida, don ba hankali ba sai ce ba ta komawa. An gane? To shi ya sanya kai ƙara ta iyali ba daidai ba ne, ka zanna kai da ita ku sulhu. Zanna ku sulhu, kamar yadda dama kayan ka auro ta ai sulhu kuka yi ko, ka je kuka zanna kuka yi magana, ka riƙa ba da toshi ɗan wani abu, ƙila wani ba ta ma son shi, amma yana ihsani, yana ihsani ma har ta so shi. Ko artificial so, akwai natural, akwai artificial ko? Shi artificial shi ne wanda ake riƙa kai wani abu, kana kai wani abu, ko kuma ka ci zaɓe da zuwa sai ka ce mata to yanzu honorable kake, ko kai a distinguish, ko? Shi kenan, ko da ta ce I hate you sai ta ce I love you kuma. A ƙwarai kau, ko kuma ka ce yanzu kai ai his excellency. Ce to, a'a, ba ka ba kai ba sai ko sai kwalbar Coca Cola. Eh, sai ta liƙe ce sai kai. To, ana nan, ana ta tahiya kuma, kai kuma ɗan abu kaɗan sai ka je sai gaya musu. A yadda kuka je kuka sulhu, haka auro ta, haka za ka yi sulhu da ita ku gyara. A yi ƙoli, a dawo a yi balance. Ba shi kenan ba, ba sai wani ya ji ba. Sai ka ji yana cewa tun da take gidan nan ba taɓa jin ko gardama ta yi da mijin ba. Ba ya kai kasa akwai gardame gardame ma. Sai dai su ba su taɓa ji ba, to haka ake so. An gane? Yawwa, haka ake so. To, akwai Ma'aqal bin Yasar ya auri wata mata. A'a, ba shi Ma'aqal ɗin ba ne ba, mijin ‘'yar uwan Ma'aqal, shi Ma'aqal shi ya riƙe yarinya, ai mata aure, ya aurar da ita ga mijinta. Ana nan mijin ya ta mata rashin kunya, ya ta mata abubuwa, tana zuwa tana hidi. Ran nan sai ya sake ta, sai ce yawwa, to tun da ya sake ki, ba ki komawa, ya yi kaɗai mun sheki. Shi ko mijin daga baya sai ya ga kai, shi wani ma son mata tai, sai ya je ya ce to zai maida ta. Suka daidaita, ka san halin miji da mata, ita ma je gidan miji take so ta koma. Aka zo aka iske Ma'aqal aka gaya mai, to wannan da ya sako wannan ya uwa taka, ya ce zai maishe ta, ya ce shi ɗin banza ba ta komawa. Ka san haka ake cewa kamar mu da Hausa ko? Ya ce ku ƙyale shi, ba ta komawa. Wani ma sai an ce maciyacin banza, maciyacin wohi, duk abin da muka yi mai bai gani, amma ya zo ya abin nan. To shi ma Ma'aqal sai ya ce haka kawai, bayan duk ka gama rashin kunyar ka, sai mu zo mu baka, mu maida ma ɗaya, ku ce ba ta komawa. To sai Allah ya sauko wannan ayat ta yanzu. Wa idza dallaqtumun nisaa, idan kuka saki mateku, Fa balagna ajalahunna, suka kusa su ƙara idda, fala ta'dhuluhunna, ku waliyai, waliyan mata kenan. Ana ganewa? Iyayen mata, kada ku ce kun hana su. Al'adlu ana ne alman'u, wala tamna'uhunna, kada ku hana su. Ay la tamna'uhunna min an yankihna azwajuhunna, kada ku hana su, na ana magana da auliya'u ne. Kada ku hana su su auri matansu, ma'ana kakka hana ta koma wajen mijinta. Ay al-mutallaqina lahunna, wanda suka sake su. Amma hasala min anna ukhta Ma'qala bani Yasarin, wato ukhta Ma'qala bana Yasarin, ya uwar Ma'aqal ɗan Yasar, dallaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta. Fa arada an yuraji'aha, sai ya so ya maida ta, famana'aha Ma'qalu bun Yasarin, sai shi Ma'qal bun Yasar sai ya ce ba ta komawa. Hadisin Hakim ya rawaito shi. An gane ko? Hadisi yana nan cikin Buhari ma ya rawaito shi, Hakim ma ya rawaito shi Mustadrak, sannan hadisin Baihaqi ya rawaito cikin Sunan al-Kubra. Sannan idan an diba sababin nuzul na Imam al-Baihaqi, ya kawo wannan karatun da muka yanzu cewa min hadisi Ma'qal bin Yasarin qala zawwajtu ukhtan li, na aura mai wata uwata, wani dan, wato na aurar da wata uwata lirajulin, ga wani mutum, ko min rajulin na abin nan, fadallaqaha, sai je sake ta. Ta idan qadat iddatuha, sai ta kusa ja gama iddata, ja'a yakhdubuha, sai da ma ta ƙara idda sai ya dawo wai yana cikin masu neman aure kuma a maida mai. Fa qultu lahu, sai ya ce mashi zawwajtuka shar'a, na aurar da ita gare ka. Sannan kuma wa afarasatka, na shinhiɗan maka ita, na kai ma ita gida, wa akramtuka, na girmama maka ita, na yi mata kaya, na kai ma, aka yi mata kayan ɗaki da komi da su gara duk aka yi ma. Fadallaqtaha, kuma yanzu ka je ka sako ta, ka koro mana ita. Summa ji'ta takhtubuha, kuma dan baka da kunya yanzu sai ka dawo ka ce za ka maida ta. Yace la wallahi la ta'udu ilayka abadan, ya ce na rantse da Allah ba ta komawa har abada, ka gama aurenta, tai ka ba nuri. Kana rajulan la ba'sa bihi, shi kuma wannan miji mutum ne wanda babu laifi gare shi. An gane ko? Ko kuma shi Ma'aqal da yana da hali. Asan in kana da hali ka ce ba ai, sai ai haƙuri. Ko? In baka da kuɗi ka in ka ce ba, a ce to wace tsiya kake mani? Wace tsiya kake da zaka ce ba ta ban komawa? Ko wata ma matar taka ana iya cewa to wai da ka ce ma ba ta komawa, shi wace tsiya zaka yi mata? Sai ka zo zaka ce abin ce yawa zanna, dama ina son magana da kai. Eh, matar taka kenan o yarinye. Wance ce suka daidaita da mijinta, amma na ji an ce ka ce ba ta koma. Eh, wannan ya raina mutane ba za ta ce to tsaya, kai wace tsiya kake mata? Tun da ta zo gidan nan, sabulun wanka ma nike sayi. Pad ɗin ma sai na saya in bata. Sai yanzu mijinta zai maida ta kace ba ta koma, to sai ta koma. Aka ce to hajiya, tun da kun daidaita, kun ga haka ya kamata sai a yi. A to ai ka san baka ba da komi. In kau da ƙarhinka, yo ta isa kai magana ita ta yi. Ko ba ka ba? Ai kaga da ka ce ba ta koma sai a ce ku dai lallaɓa babanku a samu ya yadda, ni ma zan ci gaba da lallaɓa shi. Ce, amma ina ganin Alhaji ko gata malam ko ranka ya daɗe ko honorable ko yawwa, a ce ni ina ganin tunda da yarinyar nan ta gane kurenta, shi ma ya gane kuren shi, tunda in ka ga yadda yake ta aiki, yake ta zuwa yana ɗan abin nan, ko daurewa muke dai a batta ta koma. Da ya juyo ce kai, kai ƙarshe wannan magana. Ce to ai shikenan, dama dai ni shawara ce, abin da ka ce ai shi za a yi, Allah ya hushi zuciyarka, sai ta tashi. Kaga bambancin mai naira ga jiho wanda bai da ko ɗari, ko ba ka ba? In baka da ko ɗari ce sai ta koma. Wani lokaci ma ko shawarar ka ba sai ka ce Wai ina yarinyar nan ne? Ce ai ta koma. Ta koma ba a ga mana bai. Ce to me za kai? Ai tunda sun daidaita ce ne su yi gaba. Ce to ai shikenan. Eh to kana da magana ne? Baka da ita, ƙyale su ta tahiya. Shikenan. Jama'a Allah ya wadata mu. Ko ba ka ba? To zalikan nahyu an al'adli, abin da yasa aka ce kada ku hana su su koma gidajen mijinsu. Wanda zai hanu da wannan man kana yu'minu billahi, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Daga cikin ku wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, to kada ya hana matarsa ta yi, wato ɗiyarsa ko ta uwar shi ta koma gidan mijinta. An gane ko? Zalikum yu'adhu bi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. La'annahu al-mustanfidu bihi, don shi ke amfanuwa da wannan, wanda dai imani da Allah madaukin sarki shi yake amfanuwa da wannan. Yasa Allah ya ce zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. A can cikin suratul Talaq kuma ko kuma ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salah wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi wa ila Allahi al-masir. Cikin wace sura ce nan? Sura ce? Fatir, yawwa, Fatir da kyau. Cikin suratul Fatir. Kuma ya ce inna ma tunziru man taba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim. Wannan duk kun sani da kowa na jin yasun da ba sai an ce ba ko kowa kawowa zai da na ce wace sura ce kowa ya sani na sai yan kaɗan ko a ƙwarai kau. Eh, yanzu sun baje yasun a yana karantawa dai, duk da haka dai, duk da ba waccan yasun muke magana ba, irin taku ta gargajiya. An gane? A sunna yanzu ai ta hana wannan sakarci. Kuma kaga Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wace sura ce ke da wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin? Zariyat, da kyau. Suratul Zariyat ko can ƙarshe ƙarshe ma. An samu hadisi wanda Buhari ya ruwaito, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala su'ila ma yab'asu Allahu bihi min al-huda wal ilm. An tambayi, wato an tambayi annabi mai tsaya da aminci Allah. Ya ce mislu ma yab'asu Allahu bihi min al-huda wal ilm, misalin abin da Allah madaukin sarki ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, kamar sallar gaisul kasir asaba ardan, kamar ruwa ne mai ɗimbin yawa da ya samu wata ƙasa, wato ƙasar bakanin mai hana ƙiyya qabilatul ma fa ambatul kala'a wal ushbal kathir, sai ta wannan ƙasa mai amfani aka sabko ruwa cikin ta, ta riƙe ruwan, ta hito da tsirrai da itace da shifka mai ɗimbin yawa. Kana minha ajadiba amsakatil ma, wato daga ciki kuma akwai ƙasar da take Jigawa wadda ke riƙe ruwa. Fa nafa Allahu biha annas, mutane sai Allah ya amfanar da mutane da wannan ƙasai, sharibu wasaqu wa zara'u, don haka sai suka sha, suka shayar da dabbobinsu kuma suka shayar da tsirrai da ke cikin ƙasai. An gane ko? Kun ga kenan wato an amfana da ita ƙasai ko? Saboda ta riƙe ruwa kuma ta zama mai amfani ga mutane. Wa asaba minha ta'ifatun ukhra, sai kuma wasu jama'a su kuma ruwan ya zubo a wani wurin inda suke. Inna ma hiya i'anun, ita haƙo ce wurin wajen duwatsu, la tumsu kuma an wala tambitu kala'a, ba ta iya riƙe ruwa da an sabko sai gangare ta hiya ce, kuma sannan ba ta hiddo tsirrai balle ya amfana. Wa zalika masalu man fiqa fi dinillah. Domin misalin can na farko, ƙasa mai amfani ita ce misalin malami da ya karantar da mutane cikin addinin Allah, wa nafa'a bihi, kuma mutane suka amfa, wa nafa'ahu ma ba asalin lahu bihi, Allah ya amfanar da shi da abin da Allah ya aiko da shi na Qur'ani. Fa'alima ya san ilimi, wa allama ya karantar da jama'a. An gane ko? Shi yasa daga cikin wa'anda suka bi kowa daraja cikin al'umma su ne malamai. Duk da yanzu zamani ya zo, za ga cikin social media ana sa malamai ana zagin su, ana cin mutuncinsu.
Amma babu shakka babu masu taimakon al'umma kamar malamai, kuma ba masu amfanar da al'umma kamar malamai. Kuma ku lura da wani abu, dan in ka gama zagin malami, in ya mutu kai shi za a kira dai ma sallah. Idan ubanka ma ya mutu, shi zai zo ya raba gado, kai baka iyawa. Ka san ka zo ka ce akar makalla dama mahaifinmu ne ya rasu, da Allah a zo a raba gado, amma in ka tashi iskanci kuma shi za ka yi mawa. To baka gudu, malamin da kake ma rashin kunya kana ce mutuncin shi, wata rana kamar ce a ce zo yi ma sallah, da ya ce Allahu akbar, ai dama sirrul mamumi ne ma sirrul imami, so ai ba wanda ya san me ake roƙo ko, sai ya ce ya Allah, ka ga wannan shedani ya iso wurinka, Allah ka san irin cin mutuncin da ya mani, Allah ga ka gashi nan ka kama shi. Ah, in cutar shi kake ba sai irin wannan ba, kuma kana ganin tunda ka riga ka zo hannu lokacin ba abin da kake so illa addu'a, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu wa'fu anhu akrim nuzulahu, da irin wannan kake so. Amma da ya tashi ya ce to ya Allah ga ka gashi nan. Sai yasa idan mutum na gaba da malami kai ke ƙasa, yi ƙoƙari yadda duk za ka yi ma kai sulhu da malami ka yi, ko ba haka ba? Da masu malami wa'azi su kama shi su ɗaure, sai ya zo yi ma sallah sai ya rama, in ka hana ya hidi kiri-kiri ko ya rama, Allah ka san wannan sadda yake bisa ga muƙami, shi ya cuce mu, shi ya kaza, yau ga ya zo wurinka, Allah kai ka san yadda za ka yi da shi, ko ba haka ba? Kaga ya rama bugun da baka iya ramawa. Allah ya kyauta. To shi ya sanya masu jin haushin malamai da cin mutuncin su, to gara su bari ma. In ma bai ma wannan addu'a ba waje ka bai ma ba, to kai kuma Allah bai ƙyale ka. An ga wani mutum ya zo mutuwa sai aka gashin shi ya zazzalo, kamar ya yi na kare zazzalowa, ya waje. Sai aka tambaya aka ce wai me ke ɗabi'a shi ne? Ga yana an zo wanka harshen shi ya zazzalo ya yi abin nan, sai aka ce bai da abin yi sai zagin cin mutuncin malamai. Huwa ya akulu luhumal ulama, yana cin naman malamai ne. Shi yasa zagin da yake da cin mutuncin su ya samu wannan. To kuma zaka ga ko baka yi ba yanzu kana sharing, sai mutum sai ya turo an ci mutunci wani malami, shi ma sai ya sharing, sai ya ce ku ji ba ku gani irin yadda malaman nan suke. Wasu ya tura ma wani, wai ku diba ku gani. Ka kai sharing aikin banza, duk wanda ya sharing shaidanci, to shi da wanda ya duk ɗaya. Ana ganewa? To ku yi hattara in kuna yi, in ba ku kuma ga wuri nan. Zalikum azka lakum athhar, barin wannan shi ya tsarki gare ku, kuma shi ya dacewa gare ku, ya alheri gare ku. Wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya san abin da ya dace da ku, ku ka ba ku sani ba. Akwai sharhi da za mu ƙara da hukunce-hukuncen da ke tsakanin ayoyin nan insha Allah za mu ƙara sharhi kan wannan. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne yau da kullum Allah ka yi masu. Akwai dai wannan baiwa Allah wadda jiya ma mun yi magana ta, a yar uwar Professor Sanda wadda ba ta lafiya tana Kano, muna ƙara yi mata addu'a Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Da saura duka bayan Allah da muka ambata tun farkon karatu, muna roƙon Allah ya warkar da su ya ba su lafiya. Saura duka wanda suka ce musu addu'a, muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙatarsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik.